Da feleke da kisisina ba shi ake yayi yanzu ba, uwa. Tsiwa da masifa ba shi ake yayi yanzu ba. Matsewa da ƙobarewa da iskanci ba shi ake yayi ba. Na sha gaya muku, duk wadda ta zama ta fitsararriya shedaniya, ba wani mutum mai mutunci da zai aure ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamman kowace rana. Wanda suke buƙatar wani ƙarin bayani ko kuma abubuwan da muke yi wanda za su siya, sai su tuntuɓe mu a lokutan da muka ba da, ko su tura saƙo ta WhatsApp ko ta SMS. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Ya ke ‘yar uwa mai albarka, ya ke ‘yar uwa bahaushiya, ya ke ‘yar uwa wadda ba bahaushiya ba, ya ke ‘yar uwa budurwa, ya ke ‘yar uwa bazawara. A cikin wannan shiri da muka saba kawo muku ranar Juma'a na abin da ya shafi al'amura na yau da kullum da kuma abubuwan da suke zuwa suke dawowa. Ki natsu tsaf, ki tara hankalinki guri guda. Ki san cewa ita wannan rayuwa 'yar ƙalilan ce, kuma a wannan rayuwa aiki ake. Wato gona ce muka shigo muna noma, kuma duk cikinmu mun yi shuka, kuma burinmu shine mu samu amfanin gona mai albarka. Ki ɗauki wannan rayuwar kaɗan, kar ki ɗauki wannan rayuwar ki kamba mata, ta ruɗa ki, ta lalata miki ƙwaƙwalwa. Kina son aure? To ki tsaya ki natsu. Matakin farko, addu'a. Ki tsarkake niyya, ki roƙi Allah Subhanahu wata'ala ya baki miji na gari. Kar ki biye ma ƙawaye, kar ki biye ma 'yan uwa, wasu ma kar ku biye ma iyayenku, don da yawa wasu iyayen su suke kai 'ya'ya cikin halin tsaka mai wuya wallahi. Ki roƙi ne, wato ki nemi taimakon Allah a cikin lamarinki, sai ki bawa Allah zaɓi. Allah ka zaɓa min miji na gari, mai addini, mai mutunci, wanda ya san mutuncin mutum, ya san mutuncin auren. Ki ta gaya ma Allah wannan, ki ta magiya. In kin sa goshinki a ƙasa, ki ta ma Allah magiya: Allah, ba dan ke ba, ba dan halinki ba, Allah ka taimake ni ka bani miji nagari mai tsoron ka Allah, wanda zai riƙe ni amana. Sai ki bar wa Allah. Wato kwaɗare da feleke da kisisina ba shi ake yayi yanzu ba, uwa. Tsiwa da masifa ba shi ake yayi yanzu ba. Matsewa da ƙobarewa da iskanci ba shi ake yayi ba. Na sha gaya muku, duk wadda ta zama ta fitsararriya shedaniya, ba wani mutum mai mutunci da zai aure ta. Duk mutum mai mutunci wanda ya fito gidan mutunci, mai arziki, mai ilimi, ba zai auri feleke yar tsitsaka fa irinki, yar media, yar social media. Kin gama tsiraici a social media, kina nuna tsiraicinki, kina nuna ke kina da duwawu, Ke kina nuna kina da nonuka, ki zo ki ta kwambare kwambare sai ka ce gursili. Sannu mai mazannai, kin fi kowa mazannai hips a duniya. Kin turo shi an gani, kin turo nonuka an gani. Sai me kuma? Wa kika burge? Dan iska irin ki kika burge. Kin zamanto kasiyatun ariyatun, wani mai mutunci ne zai aure ki? Sai irin ki lalatacce. Ki zama mai mutunci mace. Mace an santa da muru'a da mutunci da suturta jiki. Kai ko namiji in ya suturta jikin shi, bai zazzago wando ba, ya sa manyan kaya ko dogayen kaya da hula da komai, mutuncin shi daban yake da wanda zai sa wando yana takawa. Bare ke ya mace, ke mai daraja, ke mai kunya, wanda aka siffanta ki da manzo Allah sallallahu alaihi, aka ce kunya irin ta manzo Allah kamar budurwa, sanda aka san mace da sutura jiki. Kin biye ma 'yan nanaye, kin biye ma 'yan feleke, ke ma kin shigo idan ki ya waye, ki ta rawa ana turawa, ki ta gwatso ana turawa, shine kika burge. To kika burge? Billahi allazi la ilaha illa, duk wanda kika ga kina sa hannu na burge, lalatacce ne irin ki, ko shi ba zai aure ki ba. Wanda kuke lalatar da shi, ki tura mishi ya tura miki, bai auren ki. Zuwa zai shi ba ya same islamiyya. So nawa akai? Mu ne shaida nawa akai. Mutum zaka gan shi gayi nan, gashi nan ga kamar shi dan duniya na ƙarshe, amma zai zo ya rabo ya ce malam da Allah a samu mun ko ƴan mahaddaciya haka, wadda ko ba ta wadda ta sauka ko ba ta haddace ba, yana son ya samu yaya na gari. Amma ke kin zo kina rawa, kina gwatso, kina matsa jiki, kina nuna wa duniya, wani mutunci zai aure ki? An daina yayin wannan yayi ake na addu'a. Addu'a ki bar wa Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Abin da ya sa ne wannan maganar a haɗa aure da muke yi, aya ce ta bayyana. Aya ta bayyana akan haɗa auren da Akarami yake yi tsakanin mata da wata babba aya ta bayyana. Wani bawan Allah ne ya kira ni ya ce mun, malam, ina son a samun mun mace ta gari. Sai na ce mutu sharaɗinmu shi ne ba alƙalanci muke ba, mu ba hukuma ba ne, a'a, mu shawara muke bayarwa. A ƙa'ida shine idan kana son mace ta gari, to kai ma kai ƙoƙari ka zama na gari, sai Allah subhanahu wataala shi zai haɗa ka da ta gari. Muka yi masa tambayoyi, muka je muka ga inda yake, ba mun ga inda yake, muka haɗu. Bacin mun haɗu muka yi bincike akan shi, muka haɗa shi da mata guda biyu, dukkansu aka yi rashin sa'a, duk duniya ne a gabansu. Da yake ɗalibi ne, da ya tashi zuwa musu ya je musu a yanayi na ɗalibtarsa, ya tafi a ƙasa. Ɗayan ma da ta gan shi a ƙasa ya zo, ko wani gaisuwar arziki bai samu ba. Alhalin ba su suka ce nema musu wajen aure. Kar ku manta, su 'yan matan da naɗa su suka ce mun suna son aure, in haɗa su da mutum. Ɗayar ta ɗan saurare shi, an ɗan fara tafiya tap tap tap, ta watsar, ta ce kamar akwai wata magana alƙawari, alhalin ni bata gaya mun ba. Shikenan na kira ni ya ce, malam, wa'annan dai da alama gaskiya ba su abin gaba. Na ce to ba laifi. Sai wata yarinya baiwa Allah ta yi aure, bata wuce wata 3 gidan aure ba, ta samu jarabawa. Mijin gashi ga kamar shi ɗan duniya ne, har abubuwan Allah ya sauke dai abubuwan da yake sha ba a magana. Ba mahaifinta ya raba auren, mahaifin shi ya ce mun a samun mata miji na gari. Can inda ta fito, kar ka so ka ga inda take. Ɗaki ɗaya ne ya kama, ɗaki ɗaya ciki ɗaya. Tun da ta shiga abinci ma da ƙyar ake ci, daga gidansu ake tura mata abinci. Da aka ban ita muka yi magana da ita, muka tattauna da ita, ta gaya mata ce, malam, abin da nake so don Allah, ni ban ba wai mai kuɗi ba, ba mai kaza ba, ni dai mai mutunci wanda zai iya riƙe na amana, mu zauna mai zaman aure na ibada shi nake so. Nace har zuciyarki haka ne? Haka ne. Katab sai na ɗauki lambata na ba wannan bawan Allah da nake gaya muku, ya kira ta.
Wallahi tun ranar da ya kira ta na farko suka yi waya, ya ce, "Malam, wannan da ka bani ita na natsu da ita tun kafin na ganta." To bari da yanke muku yanzu, yau juma'an nan, yau za a ɗaura auren. Kafin a ɗaura auren, ɗan uwana, gida guda biyu ne ya yi mata, biyu, kuma bai taɓa aure ba a duniya. Gida biyu, maka makan gida, ɗaya a Kano, ɗaya a Abuja. Yana aiki a Abuja. Ni kaina bai gaya min aikin da yake ba. Idan suna Kano gidanta ne, idan suna Abuja gidanta ne, kuma ko tsinke bai ce a zo da shi daga gidansu ba. Yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Motocinta biyu aka sai mata, ɗaya na Abuja, ɗaya na Kano. Ya sai ma mahaifinta mota. Ki tsaya kina iskanci a layi, kina wani ke sai mai kaza, sai mai kaza, gama ki samu ɗan wanda zai ta miki ɗan banzan duka. Biki koma ga Allah ba, biki natsu ba, bare Allah ya tausaya miki ya baki abin da yake so. Shi fa Allah ba a yi mai karfa karfa, shi Allah bin shi ake fa a samu abin da ake so. Ba fa Allah ba ne zai bi mu, ba fa Allah ba ne zai bi mu fa. Mu za mu bi Allah sannan mu samu abin da muke so. Da ta yi haƙuri, Allah sai ya saka mata da ninkin ba ninkin. Abin da ake nuna muku kenan, ya'yan uwa. Bakin ku muke ba, mu son ku muke so, muke ku samu inda za ku huta. Amma babu yadda za a yi sai kun ba Allah, kun yi ma Allah da'a, sai Allah ya dube ku. Shi ne kiran da muke ta tayi, muke ta tada jijiyar wuya. Me amfanin ke yar duniya? Ke sai mai waya, sai mai ido uku, sai mai mota, sai mai kaza, sai mai kaza. Ke kike bayarwa? Nawa ne suka yi auren sai daga baya arzikin ya zo? Ba a yayin wannan, yayin addu'a ake da ibada da addini. Duniyar ta ƙare. In za ki ma kanki ƙiyamun laili, ki yi ki gyara. In ba za ki ba, ki ta zama, ki zama anti. Allah ya shirye ku, ya shirye mu, ya ba mu mazaje na gari, ya ba ku mazaje na gari, ya ba mu mataye na gari. Kamar yadda nake faɗa, duk mai buƙata, har yanzu ƙofa abu take, ka kira mu, in Allah da za mu haɗa ka da ta gari. Kuma kai ma ka zama na gari, ke ma ki zama ta gari. Wallahi za ku yi mamaki cikin yarda Allah. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Zan tafi wajen ɗaurin aure. Ma'assalam.